Mutum na riƙe da wayarsa, abin da ke ciki babu wanda ya sani daga ubangijinsa sai shi. Wata rana muna tafe da Sheikh Yusuf Muhammadu Sambo Rigachikun, yana raye, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Akwai wani bawan Allah da ya dan sai kaya na hana ni kuɗi. Mun taho ta wurin NDC haka, sai na kirawo shi a waya. Wane, kana ina? Ce ina Abuja Area 11. Na ce wai go Area 12, ga na bayan. Yana juya ya gani, ya malai, ya malai. Na ce a ban kuɗi na. Kaga liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaibi, shi bai san na gan shi ba, yana gaya min yana Abuja.
Kwarai da gaske.
To babban nasiha da nake yi wa 'yan uwanmu mata, musamman 'ya'yanmu, ƙannunmu, matanmu da duk wata baiwar Allah wacce take amfani da wannan waya, to ta sani cewa za ta yi ma Allah ƙarin bayani idan alƙiyama ta tsaye. Kuma wayar duniya ma akwai abin da idan mutum ya yi daga nan zuwa shekara 100 ko 1000 sai an ga wannan abin.
An ga wannan abu, ƙwarai da
To ballantana Allah subhanahu wa ta'ala da ake saba mawa.